Ga kanan labaran duniyar. Al'umma a jihar Jigawan Najeriya sun bayyana damuwa akan makomar gonakinsu da asarar dabbobi da tarin dukiya da suka yi da kuma rasa matsugunai a sanadiyar ambaliyar ruwa. Sannan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta tabbatar da irin ragargazar da cutar kyandar biri ta yi a ƙasar. Haka zalika, wani kamfanin sarrafa magunguna Bavarian Nordic ya bayyana shirinsa na samar da rigakafin kyandar biri nan ba da daɗewa ba. Ya gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Mutane da ambaliyar ruwan sama ta shafa a sassa da dama na jihar Jigawan Najeriya sun bayyana fargaba game da makomar gonakinsu da dabbobi da ɗumbin dukiya da suka yi. Suna masu neman ɗaukin gaggawa game da halin da suke ciki na rasa matsugunai. Ga rahoton Aisha Shehu Kabara.
Katifu a cikin ruwa, dabbobi dama ba a kaso mata mutane aiki.
Wata mata kenan a jihar Jigawa wadda ibtila'in ruwan sama ya ritsa da ita. Ambaliyar ruwan saman dai wata ke ci gaba da mamayar sassan jihar sakamakon ruwan da ake ta yi ba kakkautawa tun daren Laraba har ya zuwa yammacin jiya Alhamis ta shafi ƙananan hukumomin Kiyawa da Buji da Taura sai Auyo da kuma Gwaram da Birnin Kudu. Bayanan da muka tattaro daga waɗannan ƙananan hukumomi na nuni da cewa sama da iyalai 9,000 ne suka rasa gidajensu. Zaid Makama shine shugaban gyara kayanka na ƙaramar hukumar Kiyawa, ya yi mana ƙarin bayani.
Da ruguje gidaje sama da 3,000 kamar yadda ƙididdiga ta nuna, wadda gidaje suke cikin wannan ƙwaryar gari da kuma ƙauyuka da.
Alhaji Umar Mustapha shine dagacin Gantsa ta ƙaramar hukumar Buji, ya yi ƙarin haske game da halin da al'ummar yankin suke ciki sakamakon ambaliyar ruwan.
Mun waye gari wuraren da aka yi noman shinkafa da dawa da wake, mun waye gari gaba ɗaya, kuma in ce gonaki sun fi dubu da wajen 500 ko 700 da wani abu.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar wayar da kan al'umma game da harkokin siyasa ta ƙaramar hukumar Auyo, Malam Adamu Ismail, ya ce babu shakka al'ummar ƙaramar hukumar Auyo da kewaye suna cikin halin ni'asu sakamakon wannan ambaliyar ruwan sama.
Mun samu rahoton cewar akwai gonakan mutane wanda da yawa sun yi dashen shinkafa sun dasa, ruwa ya ƙwace musu ita.
Ko dai a jiya ma ƙididdigar farko da hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Jigawa ta fitar ya nuna cewa sama da mutane 16 ne suka rasa rayukansu.
Har ila dai a Najeriya, gwamnatin Najeriya ta bara dangane da yunkurin wani kamfanin ƙasar Sin, wato China kenan, na ƙwace jiragen fadar shugaban ƙasar guda uku da yanzu haka ke birnin Paris saboda sabawa yarjejeniyar kwangilar da ya kulla a ƙasar. Kamfanin mai suna Zhongshan ya ɗauki matakin ne sakamakon soke kwangilar da gwamnatin jihar Ogun ta bashi domin gina mata tashoshin shigar da kayayyaki daga ƙasashen ƙetare. Kamfanin ya ce gwamnatin Ogun ta saba ka'idar kwangilar da ta kulla da shi, saboda haka take neman diya. A sanarwar da ya gabatar a jiya, mai taimakawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan harkokin hulɗa da jama'a Bayo Onanuga ya zargi kamfanin da yi wa gwamnatin Najeriya ƙarya a gaban kotun da ya kai ƙara a Paris domin karɓe jiragen fadar shugaban ƙasar da ake yi wa gyara yanzu haka a Le Bourget da ke birnin na Paris. Gwamnatin Najeriya har ila yau ta umarci wato hukumar yaƙi da fasaƙauri, kwastam kenan, da ta dakatar da karɓar harajin kayayyakin abinci da makamantansu a yayin da ake shigowa da su daga ƙasashen ƙetare. Wannan tsari na ɗaya daga cikin alkawuran da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya ɗauka ga 'yan ƙasar a ƙoƙarinsa na magance matsalolin tsadar rayuwa da matsananciyar yunwa da ta'addabi al'ummar ƙasar. A yayin da ma'aikatar kuɗi ta tabbatar da wannan shirin na gwamnati da ta ɗauka na ganin cewa ta inganta rayuwar al'ummar. Bayan kwashe watanni suna gurza aikin gona don rufawa kai asiri, yanzu haka manoma a jihar wato Nijar na fama da yawan satar kayan gona tun ma kafin su kai ga gonaki, musamman waɗanda ke bakin gari. Daga cikin wato kayayyakin gonar da aka fi matsawa akwai ɗanyen wake, gujiya da kuma hatsi tun yana tumu, lamarin da ke sauyawa wato sanya yake sanya gwiwar manoma kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto.
Lamarin dai ya fara kamari da ya kai ga addabar manoma a wurare da dama. Sulaimana Ɗan Dauda manomi ne a karkarar Damagaram.
wanda ya ce abin na bashi tsoro.
Da la'asar za gansu da bahuna sun tafi, basa komi heyan wannan cire-ciren abu amfanin gona, komi cire musu.
Mafi yawan barna ko satar da ake yi cikin gonaki an fi yin ta ne a waɗanda masu su ba sa kusa, lamarin da Harisu Mamman ke cewa a halin yanzu suna sa ido sosai kan haka.
An Allah sa muna kusa, mutum ya ba mu amana gurin, muna iya leƙa mai ba mu bari haka nan, muna iya taimakawa ko mutum na gari bun ba bari, saboda ta rayuwa bai yiwa dama ka so kanka ka ki dan uwanka, dole ne ka tallafa ma dan uwanka.
A yanzu haka dai ana samun kayan gona irin su ɗanyen wake da mata ke kawowa kasuwa don saidawa, waɗanda ake zargin satowa suka yi daga gonakin mutane, domin ana ganin zai yi wahala manomi ya sayar da ɗanyen wake. Sai dai Suwaiba ta garin Gogu ta kare kansu da cewa.
Allah sai a higa mace biyu a cikin gida, mu kulle kuɗi mu kaya mazan mu su sayi abin. Ana zargin mata da haka nan a nan Damagaram, su ba su san ba kan gadon ne. Eh, Allah kawai. Yanzu gonar mutum za ka je har ka hiji wannan gajangar duka bai ganka ba, kawai ka je ka higa, ba kai ba ka noma mishi.
A kowace rana manoma na kai kokensu ga masu garuruwa, in ji Abdulwahab Mamman mai garin Kadamari.
Akwai koke na masu ɓannace-ɓannace a cikin gonakai, kamar mata da yara da suke shiga cikin gonakai da 'yan buhuna suna kamar ciyawa wake, sata ce su kuma suke yi. Ne wannan ita ce babban matsala take damun mu.
Tuni dai aka baza matasa a wurare da dama don su yi gadin gonaki domin kare manoma daga barazanar tafka hasara babba.
Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta tabbatar da cewa cutar ƙyandar biri ta kashe mutane wato 548 a wannan shekara. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da aka samu ɓallar cutar a ƙasar Sweden. Karibullah Abdulhamid Damadobi ya haɗa mana rahoto.
Hukumomin na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun tabbatar da mutuwar mutane 548 sakamakon cutar ƙyandar biri a ƙasar, daidai lokacin da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ayyana cutar a matsayin larurar da ke buƙatar a tunkare ta cikin gaggawa a duniya. Ministan yaɗa labarai na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, Samuel Roger Kamba, ya ce an samu mutane 15,664 da ke ɗauke da cutar ƙyandar biri a ƙasar. Ministan ya tabbatar da cewa cutar ta yaɗu a dukkanin larduna 26. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo mai yawan al'umma kusan miliyan 100 na fama da wannan cuta, kuma ta yi kamari a arewaci da kudancin Kivu da arewacin Ubangi da Mongala da kuma Sankuru. Bayanan ƙwararru ya nuna cewar hanyar da ake kamuwa da cutar ƙyandar biri ita ce yin mu'amala da dabbobi, wanda daga nan sai ta harbi ɗan adam. Tuni hukumomi a ƙasar suka ce sun fito da wasu tsare-tsare da za a yi amfani da su domin yin rigakafin wannan cuta da kuma daƙile yaɗuwarta ta iyakokin ƙasar.
Gwamnatin Algeria ta kama wasu mutane 21 bisa zargin safarar makamai. Algeria ta ce jami'an tsaron ƙasar sun kama bindigogi 21 da harsasai masu rai 2,000 da kuma wasu tufafi masu kama da na soji. Sannan an kama wasu mutane 21 a ƙasar bayan wani yunkurin safarar makamai a cikin wani jirgin ruwa na kasuwanci da ya taso daga Faransa a ranar Laraba da ta gabata. Hukumomin sun ce da farko dai an kama wasu mutane biyu ne, wani mutum da wato Fausa Zaidi da matarsa, a ranar 4 ga watan Agusta a Bajaja, mai tazarar kilomita 220 daga gabashin Algiers. Bayan da hukumar ƙasar suka gano makamai a cikin motarsu da suka taso daga garin Masal, sanarwar ta ce jami'an tsaron sun kara kame wasu 'yan ta'adda 19 tare da kama wani adadin wato makami mai yawa da suka samu a jiragen su. Kamfanin Bavarian Nordic da ke samar da magunguna ya bayyana cewa a shirye yake samar da wato allurar rigakafin cutar kyandar biri nan ba da dadewa ba. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Wannan na zuwa ne bayan Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ayyana ƙwayar cutar a matsayin annobar da ke buƙatar tunkarar gaggawa a duniya bayan ta yi mummunar yaɗuwa a nahiyar Afirka. WHO ta kaɗu da yadda cutar ta ƙyandar biri ta yi kamari a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo har ma da wasu ƙasashe makwabtanta. Yanzu haka dai kamfanin samar da magunguna na Bavarian Nordic na ƙasar Denmark ya ce yana da ƙarfin da zai iya samar da allurar rigakafin cutar har miliyan 2 a cikin wannan shekara ta 2024. Sannan a jumulce zai iya samar da miliyan 10 nan da shekara mai zuwa. Kamfanin na jiran karɓar izini ne kawai daga ƙasashen da wannan annoba ta dirarwa kafin fara aikin samar da rigakafin. Yana mai cewa a halin yanzu ma yana da rigakafin da yawansa ya kai 500,000 a ajiye. Tuni dai hannun jarin wannan kamfanin ya samu ƙarin ta gomashi da kashi 8 a wannan Alhamis a kasuwar hannayen jari ta Copenhagen.
Sakamakon sanarwar da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi kan barkewar annobar ta ƙyandar biri da kuma buƙatar ɗaukar matakan gaggawa.
Ta wannan kenan, sai kuma tattaunawar Aisha Shehu Kabara da Salisu Makera, editan Aminiya.
To babban labarinmu mai kanu yadda muka kwashe wata 2 muna cin garin rogo da gishiri a hannun masu garkuwa, ya gana da wasu matasa ne da suka shafe mako 2 a hannun masu garkuwa da mutane kafin su su. Sun bayyana irin rayuwar da suka yi da su da kuma walan da suka sha. Sai kuma kashe ɗan siyasa Zamfara, muna zargin kwamandan karawan jihar da kisan, inji 'yan sanda. Akwai kuma labarin Mambila, labarin makiyayan da ba Fulani ba. Su kuma an dubo waɗanda ba Fulani ba ne amma suka zama makiyaya har ma akan da su harɗo harɗo. Kuma a filinmu na tuna bayan mun tattauna da tsohon shugaban ƙungiyar NLC na farko na kuma ƙasa, wato Hassan Sumonu, wanda ya faɗi masa gwagwarmayarsa da wahalar da suka sha da kuma gwagwarmayar da suka yi da abokin tagwacinsa Usaini. Sannan akwai hallaka mutane uku da ambaliya ta jihar Bauchi, dubbai suka rasa muhalli. Akwai na haɗarin kwale-kwale da ya ci mutum huɗu a Sokoto. Sai kuma cacar baki a tsakanin 'yan siyasar Bauchi bayan caccakar Tinubu da gwamnan jihar yayi, ƙurar da Obasanjo ya tara kan albashin 'yan majalisa. Sai kuma wata tirela da ta murƙushe mutum 25 a Ibadan, 18 daga ciki an ce sun fito daga Jigawa ne. Su waɗannan suna cikin labaranmu na nan gida Najeriya.
To daga ƙasashen ƙetare kuma waɗanne labarai aka wallafa?
A ƙasashen ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ne ta yi gargaɗin cewa za a iya kashe dubban mutane a Sudan a 'yan watannin na in ba ɗauki mataki ba. Sai kuma barazanar da ɗan takarar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana cewa zai kori baƙi daga Amurka in ci zaɓe. Sannan hare-haren da Ukraine ke kaiwa ta sa Rasha ta kwashe 'yan ƙasarta daga garin. Sai kuma takaddama kan daftarin tsagaita wata a Gaza tsakanin Isra'ila da Hamas.
Ka san yau ake tunanin za a yi zaman wanda ake tunanin za a cimma matsaya kan tsagaita wutar.
Matsaya ba.
To daga ɓangaren labaran ababen al'ajabi fa?
Bawan Allah ne gwamnati ba da labarin ya rasu, shi kuma ya fito ya nuna bai rasun ba, ya yi ta kai koke-kokensa, abin ya gagara, shi ne kawai sai yanke shawaran ya kai hari wata makaranta domin a tabbatar yana raye din. Ya ce ya san in ya je ya farmaki mutane ya musu da wani ko ya kashe, to za a san cewa yana raye.
Tabbas za a san gashi nan fa.
Yawa. Sai kuma wani masunci da ya ɓace amma aka gano gawarsa a cikin wani kara daga baya. Sai kuma mata da ta yi da'awar cewa ba ta yi ba ce ta tunda suka bata.
To daga ɓangaren labaran wasanni.
To a ɓangaren labaran wasanni, a guda biyu daga nan mun karkata ne a labaran cikin gida, wato 'yan wasan ƙwallon raga na mata na jihar Yobe suna shirin samun nasara a gasar da za a yi na arewa maso gabas a ta. Sai kuma gwamna Zulum ya gwangwaje 'yan wasan El Kanemi Warriors da miliyon naira yayin da ɗan wasan bayan Portugal Pepe ya ritaya daga ƙwallo. Su wayannan da sauran suna cikin labaranmu na wannan mako.
Aisha.